A yau za mu yi magana a kan HTML. Taƙaitaccen tarihi na HTML. HTML yana nufin Hypertext Markup Language. Ba programming language ba ne, markup language ne, wato ana amfani da shi ne wajen rubutu ko kuma a wajen saka wani abu, ina nufin object, a web page. Wanda ya yi inventing ɗin HTML, wato ya ƙirƙiri HTML, shine Tim Berners-Lee a shekara ta 1990 zuwa ta 1991. Version na HTML. A haƙiƙanin gaskiya, version na HTML sai dai in kawo muku wanda suka fi shahara ko kuma in ce wanda aka fi sani, su ne kamar haka. Na farko HTML, na biyu HTML plus, na uku HTML 1.0, na huɗu HTML 2.0, na biyar HTML 3.0, na shida HTML 4.0. Waɗannan su ne waɗanda suka fi shahara aka fi sanin su. Version 4.0 a yanzu da shi ake amfani a duniyar web design. Web developers sun fi yin amfani da version 4. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihi na HTML. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya yin browsing. Tutorial ɗinmu na yau zai dakata iya nan. Sai dai kafin mu rufe, a tutorial namu na gaba za mu yi magana akan structure na HTML, yadda structure ɗin HTML yake. Na gode.